Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna Abubakar Adam Funtuwa, lale marhaban da sake kasancewa da mu a wannan tasha ta AA Funtuwa TV. In yanzu kake zuwa, kai subscribing, kai sharing, kai commenting. Domin kuwa za mu ci gaba da kawo muku hirarraki ɗaya bayan ɗaya kamar yadda suke gabata. Kuma a wannan kujerar muna ta zaune da al'umma ɗaya bayan ɗaya ne domin ganin cewa sai mun ga abin da ya ture buzu naɗi, ko kuma mun ga abin da ya kwance wa ɗan dambe na zare ko naɗi. Ko? Me suna mun kuke ɗaura hannu?
A'a. Ga wara tambaya na.
Eh, da shi fara da wannan.
Eh to.
Zare ko?
Zare ka.
To sai mun ga abin da ya kwance kar ɗan dambe. Shine shi buzu naɗi, wato naɗin shi ne, shi kuma sai mun ga abin da ya kwance gare shi. Ina tare da ɗaya daga cikin wato fatattu shi ma a gurin haɗa, Autan Ebbet, wanda mun taɓa tattaunawa da shi. Autan Ebbet lokacin rashin a ɓace ya kira ruwa da yawa. Ina ga ko wannan zuwan haƙuri zai ba da ko kuma wani ruwan zai ƙara kira. An dai cewa ka bakin mai tafi daɗi. Autan Ebbet, barka da kasancewa da kai.
Barka kare.
Jikinka yayi sanyi, Autan Ebbet, jikinka yayi sanyi, kai la'asar. Ko sai an sa magangi, sai an buga ma turu ne?
Ne jikina na sanyi.
To in ba jikinka yayi sanyi ba, namiji ni ma da ba dan nan ba nake wannan magana.
Kai dai ni ma bari in sallama ga mutane.
To kalle su dan ba sa ganin ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Mai magana shine
Supporter Gurma da na Najeriya da Jamus da Kudu. Ina kuwa fata alkhairi. Da magana naku a wata yabbiya in kiyawa kin gizo mai gaggawa. Ya kun huta ya kun shana.
Ya ce waken gizo mai gaggawa. Gaggawan nan fa an ce ba ta kunu. Ka ji wannan
Ni ta ba wato wata ya tuwo yi take.
Ta gaggawa? Wata yan ya ce gaggawa shi to tana yi.
Tuwo tana yi.
Mu dawo kalle ni.
To
Ka san abin da za mu yi ana. Shine cewa an bata maka rai.
To ni ma in gyara kaina kuma in gyara ɗan uwana.
Yauwa, sannan in gaya maka cewa duk inda na san an buge ka, ina lissafo kisan da aka yi maka.
Lahiya luna.
Inda dama na in akwai lokaci, in lokaci ya bari sai in faɗo wanda kai ma kai. In ko babu lokaci haka za a tashi. Ba sai na faɗo wanda kai ba kai kisan ka.
To yayi.
A ta biyar dambanka na guda biyu zan gida. Akwai dambanka da Autan Mamman, akwai dambanka da Alasan. Wanda duk a wani damban ba kai nasara ba. Amma dai ka yi dambe. Na baya bayan nan shine cewa bari mu fara dambanka da Autan Mamman. Dambanka da Autan Mamman ne kam?
Autan Mamman damben mu.
Kisa ne tsakanin ka da shi?
Kenan. A kisa ɗaya ne Kano.
Wanda ya taɓa akan shi ne kaɗai? Alasan fa?
Alasa ya min kisa biyar, na mai kisa biyu gaskiya.
Biyar? Watan yan biyar to abin da yawa. Akwai sauran aiki a gaban ka.
To Allah ka yi ba mutum ba. Kuma don kaga kana neman mutum Allah ya baka ba ka samu. To mu mun ban mu Allah komai namu ne. Duk abin da Allah ya yi mu dai lahiya ne, alhamdulillah.
A kisa biyar ni abu nake gani abu ne wanda yake sai ka tashi tsaye. In ce tashi tsaye shine cewa kila hiranmu da Dogon Ɗanladi ɗaurin hannunka ina ga sai ya ƙara tsauri saboda in ka buga kai akwai wani ɗan nan mai kwal guda. Aka ce mai kwal guda ina ga ya ce mu amma yanzu shi ma yanzu kwal ɗin ya tafi uku saboda lokaci ya canza mishi. Bari mu je a fafatawa da ake yi. Bari mu je fafatawa da ake wadda kayi yaƙi. A wata yan biyar kai ma sai da zama cewa jama'a na neman ka ruwa a jallo saboda irin ɓarnar da kake musu. Ana ka tunanin tsohon gaban nan wanda na san wani yanzu yake fara kallon wani tattaunawa mu da kai. A wata yan biyar wani manyan naman ne da ka ciwa jamawa kake ganin cewa in akwai abin da ya sa a ce jamawa suna farin ciki su ka faɗi, waɗannan kashe-kashen da kai musu ne? Kamar waɗannan kisa ne masu zafi da kasancewa dole Jamus za su raga maka ba.
Gaskiya ne. Ni na musu kashe-kashen da yake bai ma irguwa an jamawa ne.
Masu zafin na gaba gaba wanda kasancewa dole ba su baka akan su ba. Irin su wanne?
Eh to irin su Alasa kenan. Alasa na buge shi, na ƙara buge shi. Sannan nan na buge ki a nawa Alasar kisan da take duk wanda a Jamus ya yi da ya nuna baya buƙatar gani na a rayuwa gaba ɗaya. Ya gani. Yana cikin rawa yana iya yi na zo na ɗauke shi.
A lokacin da yake zafin shi.
Eh, gari ya waye na zo na buge ɗan Ali. Kana ji?
Eh, a jere.
Gari ya ƙara wayewa na buge Dogon Messi. Sai na yi musu sati guda kullum sai na ɗauke, sai na ɗauke. Kai har wasu wata yana na sarauniyar jama'a a ce wata ko Maryam kowa. In gaya ma da kanta da kanta sai da ta nemi nan bana ta ce in akwai abin da za su yi su kashe ni kaza kaza, na ce to ko ku yi ba za ku kashe ni ba don Allah ya riga Ya yawa.
ya arama.
Allah ne ya ɗaukaka ni ba kowa. Kuma ba ku isa ku sauke ni ba inda Allah ya kai ni.
Na'am.
Sannan ni wakin gizo ne mai gaggawa.
Yau gaggawa nan yi mun bayanin dama abin da su mu zo wannan ga me ne wakin, me kake nufi da wakin gizo mai gaggawa a harkar dambe ko?
Faga faga ne. Baka mu masu yi yanzu yanzu a ƙare yanzu yanzu. Mu ba jira muke ba.
Zama da wata tambaya da yake son ba.
Allah ya sa su kina.
Dan dambe karin da yake ɗagawa na yanda suke naka salon daga karin daban yake. In ka lura, kila kai baka sani ba, amma na gani kuma dan kallo zai sani. Karin kana tashi kusa sai nan ne kake kare duka da shi. Me yasa karin kai bambanta da kake ganin, kana ganin cewa kila akwai wata matsala ne kake ganin cewa in ba haka kai ba za su samu, ko kuma salon wasan ka kenan?
Ko dambe na yana da bambanci da sauran dambabin mutane.
Me ya bambanta damben ka da sauran dambe?
Yawwa, wanda ya shige ba za a haɗa nashi ko da sana'a ce ka cimma wanga yaro ya tashi ya cimma uba ne na yi. A gane ka ga wannan yaro ya ga uba kawai shige ya don uba ne bai yi ba, to ka cimma sana'a ta bambanci, a gane aka cimma ta wannan wanda ya gada ta haita ya yi mutunta tashi Yawa, to a dan ban ma haka yake, wanda ya shige ba za ka haɗa sana'a shi ba zai haɗa tamu da tashi ba, don ko da yaushe tamu ta yi, ka gane.
da kuma inganci. Kai gadin dambe?
Ni kuna ga dambe.
Saboda a kila yayanka shine in ce dalilin kenan.
Yaya har uba in ka ce yaya wai Ba ga yaya na zanga da abu ba gado ba ne ga yaya na samu ne na gani na ne na ɗauka ga uba dai aka gado.
kaɗan kenan ko? Da.
Ka gane, in yanzu kana tare da yayanka ko irin kuna gado ɗaya da yayanka, ubanku ya rasu, to kai kana gado uban yayan naka? Ai kuwanku gado shi za a bashi. Yawa, to ko da a ce ka taya da yayan naka kuna tare, shi kuma kuna tare ya ƙare, shi zaka tsaya ga diba shi a ba gadon ka da diyan shi zai gada daga ciki baka da shi. Yawa, gado ubanka za a raba a baka da yayanka, sai ku
daga dai mahaifi ka gaji dambe.
To ai shi ne in ka jance ma gado wai ba shige ba ne, wannan shige ne ko kuma gani ayi a ɗauka ne. Irin wayannan sauran wayanda sauran suke, mu ne an gado.
Da wani hannu kake dambe? Hannun dama. Ya kake ji idan ka samu bahago a daidai kabar da ake tunanin mai dambe da dama bahago na bashi wahala? A wata yan biyar lamarin kai ma haka yake a wajen ko kuma kai naka?
A gaskiya ni haka wuri na ba haka ba ne. Ni in ga nasara da dama da hauni duk ɗaya ne. Da kaga dama ta kawo matsala ko hauni ta kawo matsala, to dama ba nasara, Allah bai zaga da da rabuwa ciki ba, ka gani.
Bayan sallar da aka dawo, abin da kowa zai ambata shine ƙara koma magana Alasan, shine cewa kisan da Alasan ya maka, wanda ana ganin cewa gurin Alasan shigo Kano ne, Alasan shi ma shigo Kano. Kuma kamar yadda kullum nake faɗi, in akwai wanda kuke so yanzu kuka cewa kun buge kun shanya, ba zai wuce Alasan ba.
Gaskiya ne.
Ya dan banta kaya, sannan kuma ya batun ba da fansa, ka ji neman fansa ba a baka ba, ko kuma shiri kake ƙara yi tukunne ka huta?
Ni Allah san in yana yi mu je da shekara kullum muna yi. Wallahi wallahi in zai yadda kai mu je da shekara kullum muna yi. Don ni Alasa duk ko a rayuwa ta ban taɓa kawo Alasa cikin waɗanda za su ɓata min lokaci ko za su kawo mu wai wani fargaba ko wani abu. Ni Alasa in ma faɗuwa ta zo min ga Alasa, na ɗauki ta dangane Allah ya riga ya zo dole sai na wadi. Amma ai ka sani duk wanda kallon da mena da Alasa ya san dai kawai Allah ya samu dace yake ya sa, kuma Allah ya sa ya dace. Don ga yana da rabo. Amma Alasa haba da Allah, ni ko akai ban taɓa kawo Alasa ba. Kuma da yadda Allah in dai ana yi yau ai gobe, ni mai hukunta shi ne, ya mai hukunci daidai da abin Yawwa.
da ya aikata. Garin taimake ga masu kallo ya riƙa taimakon shi da Hausa. An jima kaɗan za ku ji mun kuma fulatanci ko gurmaɗanci duka zan kuma zan iya ba ne.
A to ni ban ga alama kaya ba, ai ni kawai haka take. Ni Hausa ma da nake yi yanzu ma a takure nake.
Daure kake?
A wallahi ni Hausa ma da nake takure nake don Na san ba iya ta ne ba, saurin kure ne, tun ɗazu kure ne kake.
ka fi son ka ji kayan ne. Kawai
Amma da kaga mun koma yaran mu lahiya lau ne.
Bari in ƙara koma, na ce ma magana ta ɓacin rai ne. A gaban ka Alasan ya ƙara bige Manu, kisan da Amanu sama da shekara 3 ko sama da haka ban ga amma mana irin wannan kisan ba. Ban san ko kila akwai an yi a wani waje ban gani ba, amma sama da shekaru ban ga amma mana irin wannan kisan ba sai wannan kisa da aka yi a gaban ka. Ya kaji duba da cewa kai ma kana fada ma da naka kudirin, ya za ka yi ka buge Alasan sai ga wannan ta ƙare, ya kaji?
Ni nawa ban taɓa ya zan in buge Alasan ba, kullum ina nema dai Allah ya bani.
Shi ne ce ba wai za ka dama shi ina ai fatan ka in ka taka ka buge shi.
Yawa, ni gaskiya kisa ni Alasan ko wani babu wanda za a bugewa duk a dambe Najeriya in ji zafi in ji kamar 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 in mutu in ba Manu ba. Kaga da ni da Manu da Garkuwa duk gari guda muke, duk kamar duk gida guda muke. Amma yanzu ana buge Garkuwa ba zan damu ba, don na saya nashi.
Shi ma rama ake?
Kaga abin da Garkuwa ya har a mutu ba a rama. Kudu za su rama ko Jamus? Duk Najeriya wannan da ka naɗe hannu kudu ko Jamus ba wanda Garkuwa bai buge ba. To me za su yi mai? Don yara ne yanzu wanda za su zo su buge shi yara ne fa. To me zai sa in damu tunda manyan ya ci lokacin shi ya ci na wani, to me zai sa in damu? Kaga manun da muke tare da shi wanda muke ci lokaci guda shi za a ma in ji zafi. Don ni har ga Allah kasa Allah kai ba mutum ba. Amma wallahi na kummace a ce duk haɗuwar da manu zai ran da manu zai waɗe Allah zai juya ta koma kai na yin waɗe. Wallahi. Don ni na zan faɗi in fito gidan dambe kamar ba ni ba ne, ban damu ba. Amma wanda manu ya faɗi Allah sai na rashin lafiya. Ni ma ban san me yasa ba, kawai dai aka Allah haɗa jina da shi.
A faɗuwar dambe cinikin ka ce dan dambe dole ka san sai ka faɗi ko ka sa a faɗi.
Dole ne.
Amma duk da haka akwai faɗuwar da baka, wace faɗuwa ce a wata yan bai kake ganin cewa ka fatsana ka ga an yi a dambe kila ko a kanka ko a waninka baka so ga an yi irin ta?
Gaskiya wanda za a buge mutum har ya kai sai an ɗauka. Na kummace a taɓe ka ka dafa ka tashi shikenan. Ai duk haɗuwa ce dai. Amma iri wadda za a yi a buge mutum har a zo a ɗauka a ta kanikanci shi bai dawo ba. Gaskiya ni da Jamus da Gurma da Kudu ba wanda naka so ana ma irin wannan kisan.
Da kai wannan
sai dai kawai ya zo, in ya zo Allah ya riga ya kawo babu da za a yi.
In kai wannan magana ka sabon dan kallo zai ce ana zargin ku, ana tuhumar ku, ana ganin ku, ana kallon ku a matsayin waɗanda kun fi kowa son ko yin irin wannan mummunan kisan a harkar dambe. Me gaskiyar batun na cewa ana ganin Gurma da ku ne kullum in kuka buga ɗinan sai dai an yi kanakanci ne, ko kuma an fi ganin kun fi ɗaukar ku su da mutum ko ku shanya su? Yanzu me za ka ce yan kallo dangane da wannan zargi?
Gaskiya mu ka san mu Gurma da bakin jini Allah ya riga ya muna ko ina duniya, ka gane? Eh mana, Allah ya riga ya muna bakin jini, ka gane? Yanzu wani zai yi za a ɗauko nauyi abin a gaza muna. Mu kuma haka dama kura ce. Allah ka san mu ba mutanen gari ba. Ka gane?
Mai tsohon laifi ne.
Yawwa. Mu haka Allah ya yi mu. Ai kaga in dai a yi muna ai walakanci ne a zo a kulle mutum, a zo a yi shirya, a yi duk abubuwan kulle kullen da za a yi a cutar ma mutum. Ai ba kamar Jamus da ba kamar Jamawa su yi abin da za su cutar da wani. Ba kamar Jamawa. Amma kaga yanzu da wani Jamus Allah ka mai kaddara ba za su ba san abin da kaddara ba duniya. Ba san abin da Allah ka kawo ba. Su duk abin da ya faru da su to wani ya musu. Su wai Allah ba zai taɓa kawo musu abu ba. Su wani ka kawo musu. Abin da ka cuto su ko da yaushe kenan.
Kenan zargin
da kaji an ko buge Jamus aka yi yayi wata faɗuwa zaka ji a cewa ai dama neman shi mu ne, dama neman suke su kashe su Allah kai kaza kaza. Ga ciwon nan na Ramadan duk farin ciki muke yi da ciwon shi Allah. Ai ba wanda ka farin ciki da ciwon da Ramadan ya ji. Don abokin neman mu ne. Ga an yana lafiya mun san dole mun samu gare shi ya samu gare mu. Aga babu da za a mu gane da ciwo mu ji daɗi. Amma cewa suke yi wai Gurma da suka ware Allah Ramadan suka ji hawa su suka jehe shi mene mene me ya muna mutum nawa ya kashe a Gurma da wanda ba su kashe ba. Mutum nawa suka kashe a Gurma da bai rama ba. Amma suna cewa wai Gurma da kaza kaza. Mu kawai abin da na gaya ma shine mu bakin jini Allah ya riga ya muna.
Ba Allah Kila a'a.
ya gane. Aka Allah ai tsaya ka ji. Ai kaga duk an ce ma ba a zagi ka ba.
Eh to baka kai ba.
Baka ka ba kowa kake ba. Eh to mu haka Allah ya mu tunda duk mu kana gani mutum abun banza ne a gida amma da ya fito sai ka ya zan kowa. Aga dole ba zage mu. Da duk wanda ya fito da addu'a iyaye ka fitowa. Duk wanda ya fito Allah ya sa a yawan ka, Allah ya baka nasara, Allah ya saka dawo lafiya, Allah ya sauke ka lafiya, Allah ya saka je ka samu abin da ka zana. Haka muke da iyayenmu. Mu samu mu tura musu. Mu za mu idan bi mu kira su ce mun Allah ya taimaka ma. To ya za a mu samu mu samu ci gaba ba. Kai a baka 500 kuɗi abinci ka je ka sai taba 250 ka dawo ka yaga. Ka zauna ba magana uwa ko uba. Mu samu 500 mu dibi mun kashe 250 ya kamata mu tura musu 250 ba misalin da suke ciki ba. Nan ka ce ka haɗa kanka da mu bai yiwa wallahi.
Kana nufin wannan ɓannan da ake ganin kuna yi ba nemo ba ne ba sa'a ce ita ma?
Addu'ar iyaye ne daga Allah. A gane duk wanda bai walakanta uwar shi ba, duk wanda ka ji magana uwar shi wanda ya yarda da Allah kai kuma yarda da uwa da uba, to insha Allah bai taɓa walakanta ba duniya.
Mu koma yaƙi.
Kan yaƙin muke har yanzu.
Eh a wannan zargi ne ake muku ne kawai
A to zargin banza suke yi.
Ka ji maka tashi ba. Gaba ke da tashi tun yana can kun ga ya kusa fita. Alhassan ya kiya suna Alhassan.
Awa waye Alhassan? Sai tambayi ba ku yan sanda ya ji a hannun wata biyar.
To dan ƙaramin tsawa baya kaɗan.
Dan nan.
Allah.
Eh, yau to kai. To, mu koma. Batun da ke so in ce shine cewa muna kulle.
Ka taɓa caza ne wa?
Eh.
Ka taɓa caza ne, ya gane. Yau dole ramawa zai. Yawa.
Ina so in kulle ne, amma kafin in kulle ina so in ji mutum uku wanda a tan yabba in yau za a ce ka aje dambe, ko kuma a ce duk inda suke yanzu aka ce ma an sama dambe da su ko kyauta, saboda ka san cewa wannan kisan in kai shi ko dambe in kai shi, a watan yabba zai ƙara kima da martaba a ƙasar Gurmaɗa, ba wai a irin yan Gurmaɗa ba, ƙasar Gurmaɗa, ka san dai yankin ku gaba ɗaya kenan. Wani dambe ne?
Ni wallahi yanzu in dambe guda na ka dibi ma in je in buge shi.
Wai.
Ko da yaushe dai dambe ta haɗo mu da shi.
Wai.
Ina in ba Alasa ba ni Jamus wa zan diba. Ramadan yanzu, Ramadan ya ka ɗauke shi. Ramadan kamar abin ga yake yanzu. Kamar mace mai buji.
Eh.
Ya mana. To me ala Ramadan yake yanzu? Alasa din ne dai ake dibi, kuma ko ni shine nake dibi. Tunda ai kaga ni ban taɓa bakin ciki, kuma abin da yasa ba zan yi bakin ciki abin da Alasa ya mun ba, ka gane.
Eh.
Alasa bai taɓa buge ni aka ɗauke ni ba.
Eh.
Ni kisa bi nawa Alasa ban taɓa buge shi ta da kanshi ba. Sai yana rawa yanzu in walakanta shi. Kuma ni inda zan zo wai ba wani sai damben gyara ba ne. Su sai an gyara musu, ƴan damben gyara ne, mun riga mun sani. Su Alasa, su Autan Mamman, duk ƴan damben gyara ne. Mu kuma wayanda za su roƙan mu Allah ne iyayen mu gina. Ce Allah ya sa ku dace, Allah ya ba ku abin da kuka
Ko ɗan a ta yadda kowane ɗan daban ka taɓa shi zai ce ma Allah ke gaya ma kowa, ba ganin cewa duk akwai wanda ka taɓa ya ce ba ya ce mai malamin shi ya ce mai zai bi ko wani bokan shi ko zaka ya ce Allah ne.
Aba. To, Mu ba mu ce ba, amma mu to mu ka gane ba duk wanda ya ce zai yi sana'a ya ce bai da malamin ƙarya ya ma a gane, amma ba baka da babban malami kamar uwarka da ubanka, su ne babban malaman malamanka. Don in kana faranta musu ko da yaushe babu da za a yi kaga
Ba daidai ba.
Ko gani gan din ka ga abin nan sana'a kana ci ba dole sai gaba. Aga gani fa yanzu ka diba duk a yaran da muka fito da su yanzu, mutum nawa ne, mutum nawa ne har yanzu ake dibi a Najeriya? Duk nan da yaran da ka ganin da su ba, wallahi ba wanda ko ɗaya wanda yake duk lokaci ɗaya muka fito, wallahi babu. Duk waɗannan da ka gani yanzu in ka ce ka irge yara waɗanda suke sabon jini yanzu, ba ka samu ɗaya wanda ya ce ma tashin su guda da wata biya.
Wato abin naku ya bambanta da sauran ƙungiyoyi, wato sauran ɓangarori guda biyu nan da suke fafata da kenan dan mun Gurmaɗa.
Mu muna da haƙuri ga ɗan ƴan uwanmu, sannan muna da tarbiyyar da muka samu ga iyayenmu, muna amfani da ita. Duk wanda babba muna ba shi girman da Allah ya ba shi. Duk wanda mutum yake muna iya zama da shi wanda Allah ya yi shi haka nan, mu zanna da shi haka. Ba in walakance mun ka gane ka, muna nema Allah ya dawo da kai hanyar lahiya. In wani hali mun ka kashi, in akwai damar mu taimaka mana, ya taimaka ma, don mu ba mu wuce Allah ya kai mu can ba.
Da ƙarshe masu kallo, Alasan karo na biyu, bari mu gani. Ina so lissafa in Gurmaɗa suka ce suna neman Alasan ne, suna fatan Allah ba su sa'a su buge Alasan. Akwai ka, akwai Dogon Ɗan Ladi, akwai Manum ma, akwai Garkokurma, akwai Autan na Aisha wanda ya ci sun fafata a Lagos. Duk wannan ina gaya ma duk wanda tattauna da su ne, ba sata ansa nake baka, kuna da yawa. To amma kai ka fi so kamar nasarar ta zo ta hannunka a fara da kai.
Ni ba ma ba samun sa'an nake ba wurin Alasan.
Eh, ka ƙara.
Amma kuma duk abin da kake duniya, ai duk wanda kake da kyau ya kamata ka ƙara da wanka.
Ka ƙara Eh, Eh.
Eh, to ina neman Allah ya ba ni nasarar da zan samu dama sa'a shi in buge shi, don ka san ko jaki ka kawa ka nemo ka roki Allah ya baka nasarar ka samu sa'a hawa shi ko.
Ya tsare ka. Balle mutum mai haɗari.
Ni waya sai su kuta sai koya haƙuri, ni ba bawo shi ba ne, Hausan ma guda guda ne wallahi.
Eh, amma dai an samu daidai, an dan samu.
Za a dai samu, ba dai muna zama da kai ba, ai na ji kai latsa ni ne.
Masu kallo, dan zan tsaya, amma har yanzu ya kamata in ƙara komawa wajen shi ƙila yanzu kuma ƙila wani lokacin za ka yi sallama da 'yan kallo yanzu.
To ina ma kowa fata alkhairi.
Na'am.
Gurma da kowa kwantar da hankali, da yadda Allah duk wanda a Jamus da wannan za mu hukunta su. Yadda Qur'anin manzo Allah yayi mana, kuma sai mun zauna da yadda Allah, sai mun yi zaman da mun kai wannan.
Na sarka.
Na ce ma to na cika ma abin da alƙawarin da ne ma, kuma da yadda Allah yana cika ma. A ta biyan ni.
To masu kallo, ina ma kowa fatan alkhairi. Alasan da shida a ta yadda Allah bai mai rabu sa'a.
Ni in gobe ta haɗu, alhamdulillah, in gobe ta haɗu da yadda Allah, diddan Qur'anin manzo Allah zan Wace da sanin shi da yaddan Qur'ani manzo Allah ba bako nake a wajen ba.
To da tsu mai sallama da tare muka zauna ko ai tare za mu tashi. Masu kallon mu, a madadin Autan Biyar, suna Abubakar Adam Funtuwa. A ci gaba da bibiyan mu a tashar AA Funtuwa TV a wato a YouTube da ma TikTok ɗin. A ci gaba da bibiyan mu a Dambe Arena a Facebook da ma YouTube shi ma, domin kawo muku hira irin wannan da kuma fafatawa da za a ci gaba da yi. Ila in kawo muku Autan Biyar ya kawo Alasan, ko kuma Alasan ya kawo Autan Biyar, komai zai iya faruwa. Amma na ga shi abin da yake ruwa a bakin shi ya fi so a ce shi ya kawo shi, dan dama an ce su ne amma san kai ya fi ko.
Gaskiya ne.
Ina muku fatan alkhairi, gurin maɗa na baku lafiya, ku ƙara mai ƙarfin gwiwa yana zai muku wannan yaƙin naku. Bisala.